Yan uwana masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mu mai suna Annabi Muke Faɗa. Insha Allahu a yau ma mun zo da babban baƙonmu Malam Muhammadu Bashir Yaron Bege na CD, inda zai zo ya faɗa mana sanin gaibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammadu Bashir, bismillah. Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, za mu yi bayani ne akan sanin gaibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine masanin gaibu. Idan ka ce annabi bai san gaibu ba, to wa ya sanar da kai Allah? Ai babu gaibin da ta kai Allah subhanahu wataala buya, shi ya faɗa Allah. Babu gaibin da ta kai aljanna ɓuya, annabi ne ya faɗe ta. Babu gaibin da ta kai wuta ɓuya, annabi ne ya faɗe ta. Sannan ka ɗauki ayoyin Alƙur'ani da Allah ke cewa ma kana Allahu liyudliakum alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah baya zaɓar, Allah baya sanar da wani daga cikin ku gaibu, sai dai yana zaɓa daga manzanninsa. Yana zaɓa daga cikin manzanninsa sai ya sanar da su. To in ana neman wanda Allah ya zaɓa, ai Annabi Muhammad shine zaɓaɓɓen Allah, saboda shi Allah ya bawa littafin da bai bawa kowa kamar sa ba. Shi Allah ya kira yayin Isra'i da Mi'raji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaɓaɓɓe a cikin zaɓaɓɓu.